Masallaci. Amma a wannan riwaya sai ka kuntu qa'iman, na kasance ina tsaye a cikin masallaci, a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Yace fa hasabani rajulun, sai wani mutum na ji an jefe ni da tsakuwa. Fa hasabani, na ji wani mutum ya jefe ni da tsakuwa. Fa nazartu, sai na waiwaya in ga waye. Ka san in aka dan jefe ka, ka ji jifa, ai zaka juya ka ga waye. Yace da na juya, fa nazartu, na duba, fa iza Umar ibn al-Khattab, sai na ga ashe amirul mu'minin ne Sayyidina Umar dan Khattab, na ga ashe shine. Fa qala, sai ya ce mun, izhab fati ne bi hazaini. Da in zo gurin sa alamun yana so in zo, sai ya ce mun, kaga waɗancan mutanen guda biyu, ga wasu mutane can a tsaye guda biyu, ya ce je ka zo min da su. Faji'tuhu bihima, sai na je na same su, nace amirul mu'minin na kiran. Faji'tuhu bihima, sai na zo da su. Qala, sai na Umar ya ce musu, man antuma, ko kuma suwaye, daga ina? Man antuma, ku suwaye? Aw min aina antuma, ku daga ina kuke? Qala, su biyun sai suka ce min ahli Da'if, daga Da'ifa muke, mun zo ne daga Da'ifa. Qala, sai na Umar ya ce law kuntuma min ahli baladi, da kun kasance daga cikin mutanen Madina, da a ce a garin Madina kuke, la auja'atu kuma, da na yi muku bulala, mana da na zana ku, inji sai na Umar. Auja'atu kuma, dukan da jiki zai ji, ya ce da jikinku ya gaya muku. Kamar su ce to me muka yi? Sai na Umar ya ce tarfa'ani aswata kuma fi masjidi rasulillah sallallahu alaihi wasallam, kuna daga muryar ku ne a masallacin manzon Allah, kuna daga muryar ku a cikin masallacin Annabi, inji sai na Umar. Kaji ko? Tarfa'ani aswata kuma, kuna daga muryar ku a cikin masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Kenan kaga sai na Umar yana koyar da su, yana ladabtar da su bulala. Kenan wannan yana nuna me? Ba a daga murya. Yana nuna kenan ba a daga murya a masallaci ko? Ba a so a daga murya a cikin masallaci. Mun gane. Tambaya a biya shi bashi. Yawa har suka ɗaga muryarsu a masallaci ko? Har manzo Allah ya ji ya fito. To sai malamai suka ce wannan ta fuskar darura ne. Amma in dai ba wani abu ya kama ba, ba a so a ɗaga murya. Imamu Malik ya ce ko harka ta ilimi ce ba a so ɗaga murya sosai ɗin nan. In dai a cikin masallaci ne, a tafiyar Imam Malik, ko ɗaga murya ko a harkar ta ilimi, ilmantarwa a masallaci ba a so ya zama an ɗaga murya sosai ɗin nan. Saboda girman masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Hatta yanzu a yau idan ka je haramin Madina, in ka zo ziyara inda manzon Allah yake kwance, to saman inda rauda take za ga an rubuta ya ayyuhal ladzina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi, za ga an rubuta wannan aya. To shi ya saka ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yana raye da bayan komawarsa ga rahamar Allah, duka inda ka je inda yake to ba a buƙatar a ɗaga murya. Duka hukuncin iri ɗaya ne, ba a ɗaga murya a inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake. Ina ba ta mun gane. To a nan sai na Umar sai ya ce ba dan ku baki ne ba na da na muku bulala saboda kuna ɗaga muryar ku a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kenan a nan Imam Bukhari ya nuna me? Ba a so karhancin ɗaga murya. Yawwa, an ki a ɗaga murya a cikin masallaci. Ko magana kuke kusan yanayin magana. In ɗaga murya ta yawa a tunatar da jama'a ce jama'a fa masallaci kuke fa. A fa a cikin masallaci kuke fa, murya ta ku ta ɗaga da yawa. حدثنا أحمد قال حدثنا ابن وهب قال أخبرني يونس بن يزيد عن ابن شهاب حدثني عبد الله بن كعب بن مالك أن كعب بن مالك أخبره. Yace lalle Ka'ab dan Malik ya bashi labari annahu taqaza Ibnu Abi Hadradin dainan lahu, lalle shi ya nemi biyan bashin da yake bi a gurin wato Sayyidi Ibnu Abi Hadradin a cikin masallaci, ya ce biya ni bashi na. Wa huwa fi alai fi ahdi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fil masjidi, kuma a cikin masallaci. Yani ya ce bashin da nake banka ka biya ni. Fartafa'at aswatuhuma, ya ce har muryarsu ta daga a cikin masallacin, hatta sami'aha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, har manzon Allah mai tsira da aminci ya jiyo muryar. Wa huwa fi baitihi, yana cikin ɗakinsa ko gidansa mai albarka. Fakaraja ilaihima Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito zuwa gare su, hatta kashafa sajfa hujratihi, har yayi wato labulan ɗakin shi. Wanada, sai ya kira, ya ce ya Ka'ab ibn Malikin, ya ce ya Ka'ab dan Malik. Qala, sai ya ce labbaika ya Rasulullah, amsawarka ya manzo Allah, na amsa maka. Fa ashara bi yadihi, sai manzo Allah ya nuni da hannun shi mai albarka, an da'i shadara min dainika, cewa ka cire rabi daga cikin bashin da kake bi. Qala Ka'ab, Ka'ab sai ya ce qad fa'altu ya Rasulullah, na aikata ya manzo Allah, an gama, na rage ma, na rage mar ya Rasulullah. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya ce qum, tashi, faqdihi, tashi ka biya shi bashin sa. Mun gane? To kaga hadisan duka biya kawo su yawa, ya kawo wancan hadisin na sai na Umar, kuma sai ya rufe babin da hadisin Ka'ab bin Malik. Wato kenan in ta fuskar darura ta zo, wata illa ce ta sa aka yi, to ba za a ce suna da hukunci ko a hukunta su ba. Mun gane? To amma in babu wata darura da ta shigo, ba a san haka. Ma'ana in ya faru din, in ya faru aka gane ta fuskar darura ne, shikenan. Amma in bai faru ba, to lalle a kiyaye, ba a san daga murya a masallaci, musamman ma masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam inda annabi ke kwance. Wannan kai tsaye aya ta Alqur'ani ma ta hana cewa la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi. Babul halaqi wal julusi fil masjidi, babi na al halq, kamar ka ce halqa. Wato halqa shine jama'a su zauna su kewaye wani guri haka, jama'a su zauna sai a kewaye. Misali ko ana ba da karatu, malamin na tsakiya da gefen shi da gaban shi, kuma sai ɗalibai suka kewaye, aka yi kuri haka. To wai yin hakan ya halatta a cikin masallaci? Wal julusi fil masjidi, ayi hakan kuma a zauna a cikin masallaci, yaya halaccinsa yake? Shine Imam al-Bukhari shi ma ya kawo babu. حدثنا مسدد قال حدثنا بشر بن المفضل عن عبيد الله عن نافع عن ابن عمر قال، daga Sayyidi Nafi'u, daga malaminsa Sayyidi Abdullahi Ibn Umar, Allah ya daɗe su dukansu, ya ba mu albarkacin su. Ƙala, sai ya ce sa'ala rajulun nabiyya sallallahu alaihi wasallama, wani mutum ya tambayi annabi sallallahu alaihi wasallam, wa huwa alal minbari, shi yana kan munbari lokacin annabi yana kan munbari, sai yake tambayar annabi cewa ma tara fi salatin laili ya rasulullahi, me zaka ce mana a game da sallolin dare? Kala, sai manzo Allah ya amsa mana ya ce masna masna, in dai sallah ne cikin dare bibbiyu bibbiyu ake yi.
Ka yi biyu ka sallame, ka ƙara yin biyu ka sallame, ka ƙara yin biyu ka sallame. Fa iza khashiya subha, idan mutum ya ji tsoron fudowar alfijir, salla wahidatan, sai ya sallaci raka'a ɗaya. Fa autarat lahu ma salla, sai ta zame masa wuturin abin da ya sallata. Mun gane? Sai ta zame mar wuturin abin da ya sallata. To a nan, in ka duba ina mahallin shahi? Na? Mahallin shahi, tunda ya ce ai halka da kuma zama a cikin masallaci. Anan abin da yake nuna anan din zaman. Zaman. Saboda inda annabi yake kan mumbari, sahabbai suna ya kenan? Yawa, suna zaune. Ko? Kaga wal julusi fil masjidi kenan. Suna zaune a lokacin da annabi yake kan mumbari. Ba suna tsaye ba ne. Mun gane. Sannan kuma hadisin yana nuna sallan dare bibbiyu bibbiyu ake yi. Kayi biyu ka sallame, kayi biyu ka sallame, kayi biyu ka sallame. In kai iya abin da gwargwadon abin da ka ɗiba wa kanka kai, shikenan. In misali ka ɗebi lokaci ne kana yi, to sai ka kiyaye fudowar alfijir. Idan ka ji tsoron alfijir zai fudo, sai ka kawo wuturi. In ka kawo wuturi shikenan, ya ka san ka rufe sallolinka da wuturi kenan. Wa innahu kana yaqulu, lalle shi ya kasance yana cewa, Nafi'u din kenan yake cewa, wa innahu kana yaqulu, Ibnu Umar ya ce, Ibnu Umar ya kasance yana cewa, inji Nafi'u, ij'alu akhira salatikum bil layli witran, ku sanya ƙarshen sallarku da daddare witran ya zama wuturi shine na ƙarshe. Sallaka ta ƙarshe a dare ya zama wuturi. Fa inna nabiyya sallallahu alaihi wasallama amara bihi, lalle annabi sallallahu alaihi wasallam yayi horo da shi. Ma'ana annabi yayi horo da a sanya sallar dare na ƙarshe ya zama wuturi, ma'ana ka sa wuturi ya zama shine sallar ta ƙarshe a dare, a sallolinka na dare. حدثنا أبو النعمان قال حدثنا حماد عن أيوب عن نافع عن ابن عمر، daga Imamu Nafi, daga Sayyidina Abdullahi bin Umar, anna rajulan jaa ila annabi sallallahu alaihi wasallama, lalle wani mutum ya zo gurin annabi sallallahu alaihi wasallam, wa huwa yakhdubu, annabi yana kuɗuba. Fa qala, sai ya ce, kaifa salatul layli? Yace, ya Rasulullah, ya sallar dare take? Fa qala, sai annabi ce mar, masna masna, sallar dare bibbiyu bibbiyu ake yi. Fa iza khashita suba, in ka ji tsoron fudowar alfijir asuba, fa autir bi wahidatin, sai kai wuturi da raka'a ɗaya. Tutiru laka ma qad sallaita, sai ya zame maka wuturin abin da ka sallata. Ma'ana in ka ƙara ɗaya ya zama ka cike da wuturi kenan ko? Ma'ana yana ƙarfafa hadisin baya kenan. Qala Walid ibn Kasir, Walid ibn Kasir ya ce, haddathani Ubaydullah ibn Abdullah anna Ibn Umar haddathahum, cewa lalle Abdullah bin Umar ya ba su labari, anna rajulan, lalle wani mutum, nadan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, ya kira annabi sallallahu alaihi wasallam, wa huwa fil masjidi, shi yana cikin masallaci. Ma'ana ya koro yadda ya koro hadisin kenan ko ya kai ga har ya tambayi annabi. Haddathana Abdullah ibn Yusuf قال أخبرنا مالك عن إسحاق بن عبد الله بن أبي طلحة أن أبا مرة مولى عقيل بن أبي طالب أخبره عن أبي واقد الليثي قال، lalle Aba Murra bararren bawa ne ga shi Sayyidi Aqilu dan Abi Talib. Sayyidina Aqilu dan uwan Sayyidina Ali ne, dan uwan Sayyidina Ja'faru ne, ƴaƴa ne ga Sayyidi Abi Talib. To a nan hadisin shi Aba Murra shi kuma bararren bawa ne na Aqilu dan Abi Talib, almajirinsa ne. Shine ya ce akbarahu, ya bashi labari, an Abi Waqidin Laisi, daga Abi Waqidin Laisi, ƙala ya ce, Bainama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fil masjidi, wata rana tsakanin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune fil masjidi, a cikin masallaci. Fa aqbala salasatu nafari. Annabi yana zaune cikin jama'a, an yi halka, an kewaye shi. Fa aqbala salasatu nafari, sai wasu mutane guda uku suka taho. Mutum uku shine salasatu nafari, mutum uku. Da suka shigo masallaci sai suka tada an yi halka, ana zaune ana sauraron Annabi, sahabbai a tare. To mutum uku nan da suka shigo, fa aqbala isnani ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama. A cikin mutum ukun, biyu sai suka fuskanto inda Annabi yake. Wa zahaba wahidun, shi kuma ɗaya sai juya ya fita a masallaci ya tafiyarsa. A cikin mutum nawa kenan? Biyu sun zauna, ɗaya ya tafi. Fa amma ahaduhuma, a cikin biyun da suke tare a masallaci wanda suka zauna, ɗayansu ɗin fara'a furjatan, yana dubawa, fara'a furjatan, sai ga wata ‘yar kafa haka, ma'ana ya ga wani ɗan wurin zama a cikin mutane. Fajalasa, sai ya shiga ya zauna a cikin halka. Mun gane, ka san ka da wata da'ira haka za ka leƙa ka ga wurin zama, sai ka ɗan kutsa ka zauna ba? To shi ma da ya zo a halka a gaban Annabi ana zaune, da ya ga ɗan guri haka sai ya shiga sai ya zauna. Fajalasa, sai ya zauna, shi ma ya shiga cikin halka, ya shiga cikin masu sauraron abin da Annabi yake faɗa. Wa ammal akar, shi kuma ɗayan a cikin su biyun, fajalasa kalfahum, da ya leƙa ya ga ba gurin zama, fajalasa kalfahum, sai ya zauna a baya, daga can bayan halkar, bayan da'irar, sai ya zaman shi. Ana ta karatu a masallaci, Annabi yana ta ba da karatu. Falamma faraga Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, a yayin da Annabi ya gama ba da karatu zai tashi, ƙala, sai ya ce wa sahabbai: "Ala ukhbirukum anis salasa? Bana ba ku labari akan mutanen nan guda uku ba?" Sahabbai suka ce: "Na'am, muna so, eh ya Rasulullah." Sai Annabi ya ce: "Amma ahaduhum, amma ɗayansu a cikin su ukun ɗaya, fa'awa ilallahi fa'awa hullah." Shi da ya shigo, fa'awa ilallahi, ya kutsa ne sai ya shiga gurin Allah, ya koma gurin Allah ne, fa'awa hullah, sai Allah ya karɓe shi. Ma'ana wanda ya samu kafan nan ya zauna kenan. Yana leƙawa, yana leƙa haka, sai ga wani guri, sai ɗan tsallaka sai ya shiga ya zauna. Annabi ya ce to shi wannan ya nemi inda Allah yake ne, da ya shiga sai Allah ya karɓe shi. Awa ila Allah fa awa kullah. Wa amma al-akharu, shi kuma nabiyin wanda ya zauna a baya, wanda ya samu guri ya zauna a baya, Annabi ya ce fastahaya, shi ya ji kunyar Allah ne. Fastahaya Allahu minhu, shi ma sai Allah sai ya ji kunyarsa. Su kenan su biyun sun samu me? Sun samu wata falala ko? To yanzu misali a biyun nan wanne yafi falala? Eh? Na farko? Eh? Eh, shi yafi falala saboda, eh? Yawwa, ya koma wa Allah, awa hulla. Yawwa, ya koma gurin Allah sai Allah kuma ya karɓe shi. Shi kuma ɗayan ya ji kunyar Allah sai Allah ya ji kunyar shi. Eh? Na? Wanda ya ji kunya ko? To dukkan su dai sun samu falala. To kowanne ka ɗauka zai iya yiwuwa, ya danganta daga yanayin yadda ka fahimci yadda karantarwa take, ko yadda ka fahimci makamus dukan su biyun. Amma dai su biyun da duka da sun rabauta ai. To bari mu ji ɗayan wanda ya juya ya tafi. Wa amal akar, shi kuma ɗaya da ya zama yana tsaye kawai sai ya juya ya fita a masallaci ya tafi. Sai manzo Allah ce shi kuma fa a'rada Ya juya fuskarsa ya tafi. Fa a'radallahu anhu, Allah ma sai ya juya ya bar shi. Ya juya ya bar Allah, sai Allah ma ya juya ya bar shi. Kaga shi ya samu matsala. Eh? To wannan in muka duba, Allah yana nuna girman Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah yana nuna girman makamin da Allah ya wa Annabi. Kaga Annabi ne a zaune a masallaci da sahabbai a tare, an yi halka ana ba da karatu. Mutum uku suka shigo, da suka shigo sai biyu suka zauna, ɗaya ya tafi. Biyun da suka zauna, Annabi ya ce ɗayan ya zo gun Allah, Allah ya karɓe shi. Ɗaya kuma ya ji kunyar Allah, Allah ya ji kunyar shi. Ɗaya kuma ya juya wa Allah, Allah ya juya ma. To in mun kula kenan, ashe anan za mu gane girman matsayin da Allah ya ba Annabi. Ko mun gane ba har yanzu girman matsayin da Allah ta'ala ya ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama? Duk inda ka zo inda Annabi yake, to Allah na gurin. Yawwa, duk girmamawa da kai wa Annabi, to kai wa Allah. Mun gane? Kuma Allah ya kiyaye, duk wani abu da kai wa Annabi na su'ul adab, to har Allah kai wa. Mun gane? Shi yasa an kakula a farkon Suratul Hujurat da ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu la tuqaddimu, sai bayna yaday Allahi wa rasulihi. Ya ku wannan imani, kar ku shiga gaban Allah da manzan shi. Ma'ana shigan gaban Allah da manzan shi kai tsaye kawai shiga gaban manzan Allah ne. In ka shiga gaban manzan Allah, to daidai da ka shiga gaban Allah ne kawai. Shi ya saka in ya kawo sai ga yayi ƙarana, sai ya haɗa tsakanin yi wa Allah biyayya da yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. In kai wa Annabi da'a, to kai wa Allah da'a. Man yuti'ir rasula faqad da'a Allah. Duk wanda ya bi manzan Allah, to ya bi Allah kawai. Da ka bi manzan Allah, to ka bi Allah. Haka nan kuma wanda ya saba manzan Allah, to ya saba wa Allah ne. Wa man ya'si Allah wa rasulahu, ko wanda ya saba Allah da manzan shi. To haka duk wani wuri na girmamawa, sai ga Allah ta'ala yakan nuna maqam din manzan Allah a gurin. Yanzu a wannan hadisin abin da ke nunawa, girman matsayin Annabi ake nunawa. Gashi Annabi na gurin, ka zo ka shiga ka zauna tare da manzan Allah, ba falala ta kai wannan. Sannan juyawa ka tafi kuma babu tsiyar da ta wuce wannan. In ka juya kabar inda Annabi yake, to kawai ka bar inda Allah ne. In ka zo inda Annabi yake, ka zo inda Allah yake. Shi yasa ayar hijira Allah yake cewa, wa man yakhruju min baitihi muhajiran ila Allah, sai ce wa rasuli. Muhajiran ila Allah wa rasuli, wanda ya fita daga gidansa ya hijira zuwa ga Allah da manzon shi, summa yudrikuhu al-mautu faqad waqa'a ajruhu ala Allah, faqad waqa'a ajruhu ala Allah. Wallahu, sai ce wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu. Ka dube da ɗayan ta damirin, wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu in kanu mu'minin. In tudi'uhu tatadu, da kun bi manzo Allah, to kun shirya, sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Kaga wannan ke nuna kenan an yi halka. Imam al-Bukhari hujjar sai kawo kenan. Waɗannan mutane sun shigo sun tadda an yi halka a masallacin manzo Allah, ana zaune, sai wannan abu ya faru. Muhallin shahid shine halka. Sabai suna zaune, har ɗaya kutsa ya samu guri ya zauna, shi kuma sai ya zauna a bayan halka. Ina fata mun gane. Yawwa, to haka ka'idar take. Allah ya ba mu albarkacin su. Babul istilqa'i fil masjidi wa maddir rijli, wa maddir rijli. Babi na al istilqa fil masjid, wai gincirewa a masallaci, ka gincire ka kwanta. Ya kwanciyar gincire take? Shine ka kwanta, a gincire fa, istilqa shi wanne ne? Rubda ciki, ka kiba ciki ba, to akasin nasa ba, eh, shine ba haushi ke cewa rigingine ko? Yawa, to wai kwanciya rigingine a masallaci, kuma ka miƙe kafarka, Ya halatta ko bai halatta ba? Abinda Imam Bukhari yake so ya nuna mana kenan. Ka shiga masallaci ka kwanta a gincire, ka miƙe ƙafafunka, wai ya halatta ko bai halatta ba? Shine ce babul istilqa'i fil masjidi wa maddir rijli, da miƙe ƙafa. حدثنا عبد الله بن مسلمة عن مالك عن ابن شهاب عن عباد بن تميم عن عمه أنه رأى رسول الله صلى الله عليه وسلم. Wannan isnadin mai ƙarfi ne. Abdullah bin Maslama ya ce daga Imam Malik, daga malamin sa dan Shihab, daga Abbad ibn Tamim, shi kuma daga amminsa. Ammin nasa ya ce annahu ra'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mustalqiyan fil masjidi, yayi kwanciyar nan ta gincire a cikin masallaci. Wadi'an ihda rijlaihi ala ukura, ya ɗauko kafarsa ɗaya mai albarka ya ɗora kan ɗayar mai albarka ya kwanta. Ina ba ta mun gane. Yawwa, yayi irin wannan kwanciyar, kafafun a miƙe, sai ɗauko ɗaya sai goya akan ɗaya, ƙafafunsa guda biyu masu albarka. Imam Bukhari da wannan ya kafa hujja. Mun gane ai. Wanin ne kenan ya halatta ko bai halatta ba kenan? Ya halatta ko? Wanin bi shahabi, duk da cewa kuma akwai hadisin da ya hana miƙe ƙafa a masallaci. Mun gane ai. To amma suka ce kuma wannan shi wance wanda ya kawo hanawan, shi hadisin da ifi ne akan wannan. Mun gane wannan shi ingantaccen hadisi ne. Mun gane. Wa ibn Shihabin an Sa'id ibn Musayyab, daga dan Shihabu, daga Sa'id dan Musayyab, qala, ya ce kana Umar wa Usman, zai ƙara kafa hujja ne, ya ce kana Umar wa Usman, Sayyidina Umar da Sayyidina Usman sun kasance yaf'alani zalika, su ma suna yin irin wannan kwanciyar. Kaga hujja ta yi ƙarfi ko? Yawwa, annabi yana yi, kuma Umar yana yi, Usman yana yi. Wai yana so ya ƙara maka hujjoji ne, amma ko wancan na farkon ya wadatar. Mun gane ai. Yawwa, to kenan in kaga mutum ya yi wannan kwanciyar a masallaci, baka da dalilin da zaka ce tashi ko wani abu mai kama da haka. Ina ba ta mun gane. Babul masjid yakunu fi dariqi, babu wai kasancewar masallaci fi dariqi akan hanya, min gairi dararin bin nas, ta yadda ba zai cutar da mutane ba. Min gairi dararin bin nas, yin masallaci akan hanya in har ba zai cutar da mutane ba. A datse hanya, ba gidanka ba, kan hanya kai masallaci, amma fa sharɗi in ba zai cutar da jama'a ba. Yanzu misali ka ganin hanya ce ai ko? To sai ka zo kan hanya kawai kai masallaci, zai cutar ko ba zai cutar ba? Zai cutar. Kenan in zai cutar, ka shiga haƙƙin me? Ka shiga haƙƙin jama'a. To kenan wannan bai halatta ba. Amma ai akwai inda hanya ce in aka yi din sai ga babu cutarwa shi, akwai irin wannan. To misali in irin wannan ne za a iya yi. Wa bihi qala al-Hasan wa Ayyub wa Malik, da shi al-Hasan al-Basri da Ayyuba da Malik suka faɗi. حدثنا ابن بكير قال حدثنا الليث عن عقيل عن ابن شهاب قال أخبرني عروة بن الزبير, ya ce Urwatu dan Zubair ya bani labari, anna Aisha ta zaujan Nabi sallallahu alaihi wasallama qalat, lalle na Aisha matar Annabi sallallahu alaihi wasallama, Ummul mu'minin as-Siddiqa binti Siddiq, ta ce, injina na Aisha tace lam a'qil abawayya illa wa huma yadinani dina. Tace ban hankalci iyayena biyu ba face dukansu su biyun nan yadinani dina, na same su daman suna yin addini, da addinin su na same su, na tashi na riske su da addinin su, da sai na Abubakar da Ummu Ruman.
Wannan dukkan suna riske su ne da addinin su, face su da addinin su, suna addinin su ma'ana. Walam yamurra alaina yawmun, wani rana bai shuɗe a gare mu ba, illa ya atina fihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, face manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana zuwa mana ɗarafayin nahari, wato a gefen yini, bukuratan wa ashiyatan, safiya da marece. Summa badali Abi Bakrin, sannan sai ta bayyana ga Sayyidi Abubakar, fabutana masjidan, sai gina masallaci, bifina idarihi, wato a gaban gidan shi. Fa kana yusalli fihi, sai kasance yana yin sallah a ciki, wa yaqra'ul qur'ana, yana karanta alqur'ani. Fa yaqifu alaihi nisa'ul mushrikin wa abna'uhum, matan mushrikai da 'ya'yansu sai su tsaya, ya ajabuna minhu, suna mamakin abin da Abubakar yake, wa yanzuruna ilaihi, suna kallo zuwa gare shi. Wa kana Abubakar, Abubakar kuma ya kasance rajulan bakka, mutum ne mai yawan kuka, la yamliku ainihi, ba ya iya mallakar idanunsa biyu, idza qara alqur'ana, idan yana karanta alqur'ani kuka yake. Fa abza zalika ashraf Quraish, hakan sai ya zama ya firgita masu darajar Qurayshawa, minal mushrikin, daga cikin mushrikai. Ina muhallin shahid a ciki shine bana masjidan ko fabtana masjidan bi fina'i darihi, a gaban gidan shi haka. Mana in ba zai cutar da mutane ba din kenan ko? A ga dalili. Amma in zai cutar kuma baya yiwuwa ai. To amma mu matsalar da muke fuskanta, idan aka gina masallaci, to sai ga ya zama dalilin ƙari gida kuma. Ko ba mu gane ba? Yawwa. To wanda kuma wannan ɗin bai halatta ba. In aka zo aka gina masallaci, in tunda kan titi ne misali, hukuma ta yadda an gina, to in mutum zai, misali ƙasa ne sai ka rushe za ka sa bulo, sai ga mutum ya ɗauko setin masallaci. Ko mu gane ba? Maimakon ya tsaya a inda yake, a sai ga ya ji ya ɗauko setin masallacin, kenan ya datsi kan hanya ya ƙara a gidan shi. Wannan kuma bai halitta ba a musulunci. Ka kwashi inda ba iyakarka ba ka ƙara, bai halitta ba, ka ci iyaka. Misali ko a gona, ba zai wuce gona ko gidan maƙocinka ba, ka tashi gini ka ƙara daga gidan maƙocinka. Mazala ce taku ɗaya ko kamu ɗaya in ka ƙara akan iyakar da ba taka ba, ta gona ko ta gida ko na wani abu, ka ƙaro cikin naka taku ɗaya tak, mazala ce ranar alkiyama za a fidda shi, za a danna ne a fidda shi daga ƙasa ta bakwai, za a fiddo shi kuma sai a ɗaura wa mutum ya je da shi filin mahasha, ya je da shi filin kiyama. Kaga ai ƙari ya zo musiba kenan ko? Yawwa, to kamata yi kowa ya tsaya iya inda yake haƙƙinsa ne. Kar ka shiga haƙƙin ɗan uwanka. Akwai masu shiga haƙƙin ƴan uwansu ko a gona. Mun gane ai? Ko a gona, ka kiyaye kada ka sake ka ɗebi iyakar gonar ɗan uwanka ka ƙara a naka. Mun gane ai? Kar ka sake kai haka. A Maulan Musho Gibrima Zulma'ari radiyallahu anhu, an ce akwai lokacin da yayi gona, da yayi gonarsa sai sa aka dasa itatuwa a gaban gonar. To da aka dasa itatuwan, da ya zo ya gani, sai ga idan wannan itatuwan suka girma, reshen itacen zai iya dawowa cikin gonar makocin shi. Take sai ya ce a cire, a ƙara turawa daga cikin iyakar tasa, a tura yadda in aka tura, in ice ya girma ya yi reshe, ko da ya taho ba zai wuce iyakar tashi gonar ba. Mun gane ai? Aka ce me yasa? Shi ya ce a idan reshen itacen gona ta in ya tsallaka cikin iyakar gonar maƙocina, a yinin kiyama mai zan cewa Allah? Ka ji rijalu da suka san Allah kenan. Shi yasa ake ce musu zul ma'arif, ma'ana ma'abucin sanin Allah, sun san Allah ne. Mun gane yadda yake aiko? Iyakar gonar fa gashi iyakarsa ne, kuma daga cikin gonarsa aka dasa icen, amma ya tabbatar idan icen ya girma zai reshe, in ya reshe kuma reshen zai tsallaka cikin gonar maƙocinsa. Sai ce an yi haka an zalunci mai gonar, an shiga haƙƙinsa. Allah zai iya yin shari'a ya tuhuma a kai. Saboda haka a maida, a rage daga inuwar, daga iyakar tashi, sai a tura a shiga daga cikin gonar. Ya bar wannan takun, ya haƙura da shi, ya bar wa iya inuwar da wannan itacen in ya zo ba zai wuce ya tsallaka cikin gonar maƙocinsa ba. To ka ji bayin Allah, haka bayin Allah suke. Shi ya saka ya kamata mu ringa koyi da bayin Allah irin waɗannan wajen kiyaye a haƙƙin da ba naka ba. Ka tabbatar ba haƙƙinka ba ne, karkaci ka baro mai haƙƙi haƙƙinsa, ko a kasuwanci, ko a harkarka ta siyasa, ko ta mu'amala kake da mutum, kar ka yadda ka cuci mutum. Yadda ba ka so a cuce ka, to kai ma kar ka cutar. An taɓa samun wasu mutane guda biyu suka yi ciniki a junansu. Cinikin da suka yi shine gona ce aka sayar mar. Da aka saida mar gonar, misali da Zaidu ne da Amru. Zaidu ya sayar Amru gona. Da ya sayar mar sai ya ce, "To shikenan, ka sayar min, nawa ne?" Suka yi ciniki, ya bashi kuɗinsa. Da ya biya shi kuɗinsa, kaga a gida ne ma suka yi cinikin gida ya sayar mar. Da ya sayar mar, kaga an gama, gida ya zama naka aiko. To rannan sai ya tashi ya ce zai canja gini. Da ya tashi canja gini, an zo tauna inda za a yi foundation. Garin tauno sai aka tauno wata tukunya a rufe. Da aka fiddo tukunyar aka buɗe, sai ga zinare ne dan kam a ciki, zinare ne cike a cikin tukunyar. Sai aka ce mai gida, ga abin da aka tono a cikin gidan nan naka fa, inda za a ɗaura gini, ga abin da aka tono. Sai ce, "A wannan ai ba nawa ba ne, wanda ya sayar min gidan nan nashi." Sai ya ɗauki tukunyar kuɗi ya je ya sami wanda ya sayar mar gida. Ya ce, "Bawan Allah, wurinka na zo, lafiya?" Ya ce, "Ina cinikin da muka yi na gida can lokaci kaza?" Ya ce, "Eh, ka tuna?" Ya ce, "Na tuna." Ya ce, "To wata tukunya ce ta zinare, za a yi gini, ana tauna foundation sai aka samu. Sai ne ce wannan naka ne, shi yasa yanzu na kawo maka shi, na zo maka da shi." Sai ce, "A ba nawa ba ne, ai naka ne, tunda gidanka ne, tunda gidanka ne kawai naka ne." Shi kuma ya ce, "A'a, ina, ai tunda a gurinka ne sai gidan kawai naka ne." Ka ji rijalu ba. Shi ya ce naka ne, shi yasa na kawo maka. Shi kuma ya ce, "A'a, tunda ka sayi gida ka biya ni, yanzu naka ne." Shi kuma ya ce, "Tunda kai ka sayar min gidan dai da farko, naka ne." Yayyayi ya karɓa yaki, shi kuma yayyayi a dawo da shi yaki. Abu dai ya kai su har kotu. Ya kai shi ƙara, ya ce, "Na kamar kuɗi, ya ƙi karɓa." Ka ji rijalu ko? A yau ƙoƙari ake a kai ka ƙara don a ƙwaci haƙƙinka. A yau ana kai ka kotu ne don a ƙwaci haƙƙinka fa, nakan ake so a ƙwata ƙarfi da yaji. Za a kai ka ƙara kotu, har ma ya rantse da ƙur'ani akan ƙarya, a ɗebi dukiyar mutum a bashi. A to su a wancan lokacin haƙƙinka ne, ka ƙi karɓa, sai aka kai ka ƙara wurin alƙali, dole sai alƙali ya sa ka karɓa. Ya je ya ƙarasa, ya ce, "Algata malam, ga yadda abu yake, mun yi cinikin gida ya sayar mun, na zo tona foundation na samu kuɗi a cikin tukunya a binne, saboda haka ai ya kamata ya karɓa." Aka yi, aka yi, ya ƙi karɓa, shi yasa na kawo shi ƙara, a tilasta ya karɓi kuɗin nan nashi. Aka ce, "To gata malam, ya ce?" "A'a, ai na sayar mar gida, mun yi ciniki, ya biya ni kuɗi na, yanzu gida nashi ne, duk abin da ya samu a cikin gidan ai nashi ne, ta ya zan karɓa?"
Saboda haka ba zan karɓa ba. Aka ce, to kai ka ji abin da ya ce, ka gamsu? Ya ce, a wallahi ban gamsu ba, tunda shi ya sayar min gidan nashi ne, sai ya karɓa. Kowanne cire ya ce ba zai karɓa ba. Sai alƙali ya sa hikima a ciki, sai ce, to yanzu bari ga abu ɗaya da za a yi muku. Ya ce, kai mai sai da gida, kana da ya? Ya ce, ina da ‘yata budurwa ta isa aure. Sai ce, kai kuma kana da ɗa saurayi? Ya ce, ina da ɗa saurayi ya isa aure. Ya ce, to ku je ka nema wa ɗanka auren ‘yarsa. In ka nema wa ɗanka auren ‘yar, wannan kuɗin da kuke musu a tsakaninku, kowanne ya ce ba zai karɓa ba a tsakaninku, to wannan kuɗin sai ku kashe wa ‘ya'yanku akan auren nasu. Ku kashe wa ‘ya'yanku wajen hidimar bikin, sai ku kashe musu kuɗin. Shi ne sai shi wannan ɗin ce, to dama dama. Yawwa, ya ce to dama dama. Da ƙyar suka yi da hakan ma. Mun gane ai. Da ƙyar suka yi da hakan ma aka samu aka yi bikin, aka kashe musu kuɗin, sai hankalinsu ya kwanta. To kaga ai haka ya kamata mu zama ko? In ka zama haka, to ka zama na Allah. Wannan shine irin mushahadar da ake ba wa mutum. Man zayyana zahirahu bil mujahada, hassana Allahu asrarahu bil mushahada. Wanda ya ƙawata zahirinsa da mujahada, ya tsaya tsayin daka, ya zama na Allah, ya yi ƙoƙari, ya kiyaye, ya san babu kyau ya bari, zuciya tana so yi ƙarfin zuciyar ya barta, ya tsani wannan abun saboda me? Saboda tsoron Allah, ya yi ta iya ƙoƙarinsa. Ta mujahada kenan. In mutum ya kai irin wannan, duk hanyar cuta ya toshe, bai ba cuta ko ba ta zo gurinsa ba, to sai Allah kuma ya ƙawata shi da mushahada. Duk inda zai je sai ya ringa jin yana tare da Allah kawai, shi zai ji shi na Allah ne. Da ka zama na Allah, Allah ya karɓe ka kuma shikenan. Allah ya ce da na karɓi bawa na, to shikenan, kuntu sam'uhu allazi yasma'u bihi, wa basaruhu allazi yubsiru bihi, wa yaduhu allazi yabtishu biha, wa rijluhu allazi yamshi biha. Sai ya zama kunnansa, zama idanun shi, zama hannayen shi, zama kafafuwan shi. Duk wani abu da zai da wannan gabar, ba zan bari ya aikata mummunan abu ba. Ba wai kai ne zaka hana kanka ba fa, a'a, kawai ka zama na Allah, Allah shi zai control ɗinka. Mun gane ai, remote control ɗin naka yana gun Allah ne kawai. Da hannunka zai yi wani abu mara kyau, sai Allah ya ki, sai ya riƙe hannun. Da idanka zai kalli wani abu mara kyau, sai ya riƙe idan, ba zai bari ya kalli abu mara kyau ba. Haka jinka, haka hannayenka, haka ƙafafunka, dukkanka yanzu ka zama na Allah. To haka ya kamata ƴan uwa mu rinka ƙoƙari dan mu ga mun zama na Allah. Akwai haka shi ma wani bawan Allah, ɗan kasuwa ne, yakan je wani gari ya yi fatauci, ya sayo kaya ya dawo. To rannan ya tafi wani gari fatauci, wata ƙasa ne. Da ya je ƙasar fatauci, ya sayi kayansa, ya sayar, ya ci riba. Da yamma ya sayi kaya, ya loda zai taho garinsu. Sai aka nuna masa wani kaya kuma na riba, wanda in ya saya ya sayar zai ci riba mai kyau. Kuma sai ya zama na kuɗin hannunsa ya ƙare. Sai je ya samu wani mai kuɗi a cikin garin, sai ce, bawan Allah, ga wani kaya an kawo mu in saya, amma ba kuɗi a hannuna. Ka zo mu je ka saya in kana da kuɗi ka ci riba. Ya ce, a ni ba ni da buƙatar sayan kaya. Ya ce, ka dai saya, zai ma amfani. Ya ce, ba buƙatar sayan kaya. Sai ya ce, to ni a ramin kuɗi in saya, a ramin kuɗi in sayi kayan. Sai ya ce, to zan ara ma kuɗi, amma waye shaidanka? Sai ce, shaida na Allah. Sai ce, waye mai rubutunka? Ya ce, Allah. Waye garantonka? Ya ce, Allah. Waye zai lamunce ka? Waye kaza? Duk abin da ya ce Allah. Ya ce ba komai. Sai ƙirga iya dinarin da ya karɓa, dinari 1000 ne ina jin. Sai ya ƙirga ya bashi, ya je sayi kaya. Da ya sayi kaya, na manta adadin dinarin, da ya sayi kaya ya loda ya kawo ƙasarsu. Kuma daman daga ƙasar zuwa waccan ƙasar sai ka shiga jirgin ruwa. Ya lodo kaya ya taho da shi garin ƙasarsu, ya sayar, ya ci riba sosai.
Sun yi a rubuce cewa sati in ya dawo zai zo mar da kuɗinsa. To, ran da sati ya cika zai zo da kuɗi, da ya zo bakin kogi sai rasa jirgin da zai fito zuwa ƙasar, babu jirgin da zai hawo ya tafi. Shikenan sai shi kuma can mutumin ya fito akan ko misali wannan mutum zai zo ya kamar kuɗin shi. Mun gane? Shi kuma nan ya fito ba jirgi, kuma ranar alkawari. Sai ce, to tun da ranar alkawari ne, ba zan koma ba sai kuɗin nan ya tafi. Sai ya je samu itace, sai ya saro kan itace haka, sai ya samu ɗaya daga cikin itatuwan, sai ya rarake cikin. Da ya rarake cikin itacen, sai ya rubuta wasiƙa cewa mun yi alkawari da kai ran kaza ga watan kaza zan kama kuɗinka, amma na zo babu jirgi, saboda haka ga kuɗinka. Sai ya sa a cikin itace. Da ya sa a cikin itace, ya sa da takardar, sai ya naɗe bakin, sai ya sa a tsakiyar itatuwan, sai ya naɗe kan ice, sai ya ɗauko kan icen, sai ya kawo bakin kogi, sai ya ce, ya Allah, ran da aka ban bashin kuɗin nan, kai na ɗauka shaida, kai na ɗauka lamuni, kai na ɗauka mai rubutu, kai na ɗauka kaza, aka yadda aka bani. Ya Allah, ga amanar wannan mutum na danƙa maka, ka kai mar. Kawai sai ya jefa kan itace a ruwa, ya tafiyarsa. Da ya tafiyarsa, shi kuma can ya fito bakin kogi yana jira a kawo kuɗi. Ya ga babu alamun wannan mutum, ba jirgi. Ya juya zai tafi, sai ga kan itace a bakin gaci haka. Sai ce, to da a tafi gida empty, bari in tafi da kan itacen nan. Sai ya ɗauki kan ice ya saba ya tafi da shi gida. Ya je ya sauke, sai ya ce wa matar, na dawo. Sai ta ce, ko Allah ya sa kun haɗu? Sai ya ce, ai wallahi mutumin nan dai bai zo ba, ba su abin da ya hana zuwa ba, amma ganin ma kan taho empty na taho da kan itacen nan. Ita ko matar sai ta ce, daman ku ba ice a gida. Ta kunce itace za ta fasa. Cikin fashe-fashen ice da take, sai ta fasa wannan da aka sa kuɗi a ciki. Tana fasawa sai ga jaka ta kuɗi, ga takarda, ga komai. Ta buɗe ta duba, sai ta kira wa miji, sai ta ce, ga fa wani kuɗi a cikin itacen nan. Da ya buɗe sai ga takarda, ya rubuta takarda, ya ga a rubuce cewa wannan kuɗinsa ne, an zo kawowa ba jirgi, amma ya ba Allah ya kawo mar. Saboda haka gashi ya duba, da ya tabbatar kuɗin ne, sai ya ɗauka, sai ya je ya aji. Da ya je ya ajiye, da sati ya yi, shi wancan mutumin kuma sai ya ƙara haɗa kuɗi kamar wancan ɗin, sai ya ƙara zuwa ya hau jirgi, ya zo garin ya neme shi. Sai ce, bawan Allah, a yi haƙuri, sati ban samu jirgi ba, saboda haka ga wannan alƙawarin da muka yi, da Allah a yafe mu. Ya kawo kuɗi, ya ce, kunce mu gani. Kunce, ya ƙirga su tsab, kuɗi kamar wancan. Sai ce, to ai Allah da ka ɗauka shaida, ka ɗauke shi lamaninka, ka ɗauke shi mai rubutu, ka ɗauke shi kaza, sati ka ba shi ya kawo mu, kuma ya kawo min kuɗi. Saboda ka riƙe wannan naka, wancan da ka bar Allah ya kawo ɗin ya kawo mu. Kaga anan me suka yi? Gaskiya suka yi, kuma kowa ya tsaya kan haƙƙinsa. A nan ka kula, a su uku nan kowanne rajulun kansa ne. Shi wanda kuɗin ya kai mar, shi da ya haƙura ya tabbatar ya sa kuɗin a itace ya tsoma a kogi, ai ya kai mutum. Yadda da Allah ya sa ya saka. Yanzu a yau akwai mai wannan shahada? Sannan shi da aka kai kuɗin gidansa ya buɗe ya ta gani, sannan dawo gurin matar, ita ma da ta fasa icen ta ga kuɗin. Sai ka auna in irin su yau ne a kake gani, za ta ci ita ta yi tsuntuwa na yawwa. Dama ya zirin lawon da zina hata da hudan. In kai da Allah, Allah sai ya ƙara maka imani. Yanzu kaga ita ma ta ga kuɗin amma ba ta riƙe ba, ta kirawo mijinta, ta ce, mai gida, zo ga wani abu. Inda ta ɓoye ta sa a Samira ta rufe, ba shi kenan ba. Misali, wa zai ce ta ɓoye in ba Allah da ya halicce ta ba? Misali ma kaga ita ma ƙarfin imaninta sai ya sa ta ƙi ta ɓoye, sai ta kira mijinta, ce ga abin da na gani a cikin itace.
Haka ya kamata kowa ya zama, haka ya kamata dukkan mu zama. Allah ya taimake mu. To shine anan sai na Abubakar ya gina masallaci akan hanya ta inda ba zai cutar da mutane ba. To wannan halacci kenan, amma sharadi in ba zai cutar ba. Shi yasa muka kawo wannan kisoshin ko in zai cutar, ma'ana in dai abu ya shafi haƙƙi to a kiyaye. In dai haƙƙi ba naka bane, to mutum yayi haƙuri, kar ya cuci mutum, kar ya cuci ɗan uwansa ta kowace fuska, kar ka yadda ka cuci ɗan uwanka. Yanzu ko ta harkar nan ta kasuwanci da ake yi da manoma da masu ɗan ƙaramin ƙarfi ɗin nan, mutum ya zo ya ce to ina da shinkafa zan buge ta satin nan, ko kuma nan da wata ɗaya ko wata biyu zan buge shinkafa ta. Sai a ɗau ana sai da shinkafa 50,000 ko 60 ko ƙasa da haka ko abin da ya kama da haka. Mutum sai ya ɗau 20,000 bashi ya baka, ya ba da 20,000, sai ce to ga 20 20 gida 20, nawa kenan? 200,000 ko? Ba da haka ne? Eh? 20 20 su 20, 400 ko? Sai a bashi 400,000. Sai a ce to da in ka bugi shinkafa ka kama ne buhu 20. Sai a ce in ya bugi shinkafarsa ya kawo buhu 20. Eh? Ba zancen cikawa. Kawai an baka ne ka je ka kashe wutar gabanka na sayan fetur da suwaye saboda kar gonar ta lalace. Shikenan kai kuma sai ka bugi shinkafa buhu 20 sai ka zo mana shi 20,000 20. Shi kuma a lokacin ma ya kai kasuwa 50,000 50 zai saya. Kaga ya cuce ka 30,000 30. To wannan duka shiga haƙƙin mutum ne. Ba shi rantamar 20 20 ɗin a rance, a yi rubutu yaushe za a kawo mu, wata 2 zan kawo maka. Shi kuma ya san kafin wata 2 zai kare uzurinsa na shinkafa. In ya buge shinkafarsa, ganin damansa ne ya je ya sayar. In ya sayar sai ya ɗauko kuɗinka 20,000 20 so 20, dubunka 400, sai ya kawo ya ajiye maka. Cas ya yi hakan, ka taimake shi, kai ma Allah zai taimake ka. Wallahu fi auni al-abdi ma dama al-abdu fi auni akhihi. In dai zaka taimaki dan uwanka, to kai ma Allah zai taimake ka. A nan misali ka taimake shi ai, to da ya haɗa kuɗin 400,000 zai kawo, sai ya bugi shinkafa buhu 5, sai ya taho da su. Bayan ya baka dubinka 400, sai ce kuma alhaji ga wannan shinkafa buhu 5 ɗin a sa su gida a gyara wa yara. Daidai ne wannan. Eh, shi hakan ya halatta, ihsaninsa ne, ba kai ka nema ba. Wancan ihsanin da kamar na bashi ya ji daɗi, ka daɗaɗa wa bawan Allah, Allah kai ma zai daɗaɗa maka. To wannan biyar da ya ka maka bai zama riba ba, ba haramun ba ne, ka karɓa ka yi amfani da shi, ya halatta. Mun gane ai. Amma misali kai ɗin ka ce to zan baka 400,000, amma ran da zaka biya 400,000 nan zaka haɗo min da shinkafa buhu 5, ka yadda? Ya yadda ya karɓa kuma ya haɗo maka da shinkafa buhu 5, wannan shinkafa buhu 5 ɗin ta zama riba. Ita sunanta riba.
Ko kuɗin da ya kawo.
Ko kuɗin daidai ya kawo, wannan ƙarin da ka nema na kayan kuɗi ne shi ma, to ya zama riba. Wannan duka shiga haƙƙi ne irin wannan duka sai mu kiyaye. Allah ya kiyaye. Alhamdulillah, za mu ajiye a nan sati a gobe, in Allah da gobe sai mu ɗaura daga inda muka ajiye. Abinda muka fassara daidai, Allah ya ba mu ladan mu duka. Abinda muka fassara da kuskure ko tuntuɓen harshe, gazawar mu ne, Allah ya fi mana ya rabbal alamin. Allah ya biya bukatun mu duniya da lahira. Muna roƙon Allah ta'ala wannan makaranta sa ta zama hanyar mu ta tsira duniya da lahira, sa kuma makarantar ta amfani musulunci da musulmai gaba ɗaya. Muna tawassuli da wannan zama, Allah ubangiji ya biya bukatunmu na duniya da na lahira. Muna kuma roƙon Allah ta'ala ya albarkaci gonakinmu da kasuwanninmu duka, neman mu duka Allah sa albarka a ciki. Duk nema da muke yi na alkhairi Allah sa albarka a ciki. Duk abin kunya Allah ka kiyaye mu shi. Duk abin da musulmi zai yi ji kunya Allah ka kiyaye mu ya rabbal alamin. Allah ka kiyaye mu, ka hana mu aikata aikin asha kowane iri ne ya rabbal alamin. Allah ka shiga lamarin mu ya rabbal alamin. Kasar mu Najeriya Allah ka sa mata albarka.
Ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Jihar mu ta Yobe ka sa mata albarka, ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Karamar hukumar mu ta Bade, garin Gashuwa, Allah ka ƙara wannan gari albarka, ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah muna roƙonka marasa lafiya da suke gida a kwance da wanda suke asibiti a kwance duka, Allah ka ba su lafiya. Mu masu lafiya, Allah ka ƙara mana lafiya, ka inganta mana lafiyar. Magabatanmu da suka gabace mu, Allah ka ji kansu da gafara. Mu da suka bari, Allah ka albarkace mu da shekaru masu yawa masu albarka, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kwamitin mu da suke taimakawa wurin abin da ya shafi gas da fidda han awun na dubawa, su ma Allah ya saka musu da alkhairi. Wanda suke ɗauka su yaɗa, musamman shafinmu na Sufi Media Connect da sauran shafukan da suke ɗaurawa, masu sharing, masu sauran abubuwa duka, Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Duk wanda ya ba da gudunmawa, Allah ya saka mashi da gidan aljanna. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Istighfari 11, salatu Annabi 11. Astaghfirullah. اللهم بك نصبح وبك نمسي وبك نحيا وبك نموت وإليك المصير. اللهم اجعلنا من أعظم عبادك عندك حظا ونصيبا في كل خير تقسمه في هذا اليوم وفيما بعده من نور تهدي به أو رحمة تنشرها أو رزق تقصده أو ضر تكشفه أو ذنب تغفره أو شدة تدفعها أو فتنة تصرفها أو معافاة تمن بها برحمتك إنك على كل شيء قدير. نعوذ بوجه الله الكريم وبكلمات الله التامات التي لا يجاوزهن بر ولا فاجر وبأسماء الله الحسنى كلها ما علمنا منها وما لم نعلم، من شر ما خلق وزرع وبرأ، ومن شر ما ينزل من السماء، ومن شر ما يعرج فيها، ومن شر ما زرع في الأرض، ومن شر ما يخرج منها، ومن فتنة الليل والنهار، ومن طوارق الليل والنهار إلا طارقا يطرق بخير يا رحمن، ومن شر كل دابة ربي آخذ بناصيتها إن ربي على صراط مستقيم. ربنا آتنا في الدنيا.